Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa babbar kotun jihar Kano ta bayar da Order of Mandamus, wacce za ta tilasta wa kwamishinan shari'a na jihar Kano gurfanar da Alasan Ado Doguwa a gaban kotu mai hurumi. An yi musayar yawu tsakanin lauyan jam'iyyar APC da takwararsa na NNPP dangane da irin wainar da ake toyawa a kotun sauraron korafi a kan zaɓen Kano. Inda lauyan APC ke cewar nasarar NNPP ɗore fili ce tana tangal-tangal, lokaci kawai ake jira a tankwaɓe ta. Yayin da shi kuma lauyan NNPP ke cewar ai shure-shure baya hana mutuwa, balle ya hana magagin faɗuwa zaɓe. Yayin da gwamnatin ƙasar nan ta bayyana yadda za ta fara kwasan ɗaliban Najeriya daga birnin Khartoum mai fama da rikici, wasu ɗalibai sun ce ana neman yin kitso da kwarkwata, don yanzu ma da ƙyar suke yin numfashi. Wata ungulu ta ratsa ƙasashe 9 a sararin samaniya, ta kuma yi tafiya ta tsawon kilomita 32,000. Za ku ji dalilin wannan balaguro. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico domin ai yau ne Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na fatan dai an kammala shagulgulan sallah lafiya. Bisa al'ada dai, bayan azumin watan Ramadana malamai kan ja hankali da a daure a azumci kwanaki 6 a cikin watan Shawwal da yake biyo Ramadana. Ma'ana wannan wata da muke ciki. Ko da yake dai wasu malaman sun ɗan yi suka akan azumin na sitta Shawwal, amma galiban jamhurin malamai sun bayyana muhimmancinsa da kuma irin gwaggwaɓar romo da mutum ka iya samu idan har ya daure ya azumci kwanaki 6 a cikin Shawwal. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin Justice Maryam Sabo ta bayar da odar nan da ake wa laƙabi da Order of Mandamus domin tilastawa kwamishinan shari'a na jihar Kano gurfanar da Alasan Ado Doguwa a gaban kotu mai hurumi domin a ci gaba da shari'arsa bisa zargin kisan kai da illata mutane da ake masa. Tun da fara dai tsohon alkalin majistiri barista Mutari Garba ɗan Dagwane ya garzaya kotun don neman a yi amfani da wannan oda ta Mandamus don tilastawa kwamishinan wajen gurfanar da Doguwa. Kotun ta kuma amince, inda ta buƙaci shi Attorney Janar ɗin da ya yi amfani da hurumin doka sashi na 211 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 da aka gyatta don cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba ya gabatar da Doguwan a gaban kotu tare da sauran waɗanda ake zargi, domin dai su amsa zargin haɗin baki da aikata kisan kai da ƙeta da kuma tunzura al'umma baya ga mallakar bindiga. An dai ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan gobe domin sauraron hanzarin Attorney Janar ɗin. To shin ko menene matsayin ofishin Attorney Janar na jihar Kano kan wannan oda ta Mandamus? Barista Mai Lawal shine kwamishinan shari'a, ya ce dama ba shiru suka yi ba akan wannan magana. Illa dai sun gano kurakurai a tuhumar da 'yan sanda suka yi, shi yasa ma suka ce a mayar a gyara. To amma yanzu haka ma babban sufetan 'yan sandan ƙasar nan ya aiko an karɓe komai an tafi da shi Abuja.
Mu abin da za mu iya faɗa daga ma'aikatar shari'a shine, na ɗaya dai wannan kes lokacin da aka kawo mana kundin bincike mun duba shi, mun ga kurakurai kuma mun maida wa 'yan sanda domin su yi bincike. Babban ɗan sanda wato Inspector General ya turo da wani tim wanda suka zo domin su ƙara zurfafa bincike, kuma sun turo mana takarda, shi muke jira in an kammala an turo mana. In kuma aka turo mana sai fa mun duba mun gani tukunna, sai mun duba mun yi nazari tukunna a kansa kafin ma mu yi ce ga wanda za a tuhuma.
A kwanakin baya dai Freedom ta saki wata hira da Alasan Ado Doguwa, inda a ciki yake rantsuwar cewar ko ɗan akuya bai taɓa kashewa ba, balle mutum. Don haka yake cewar kalan sharra aka yi masa wajen cewar ya aikata kisan. Har ma a cikin hirar da ya yi ta ambatan Sunusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun zaɓaɓɓen gwamnan Kano, yana zargin sa da kitsa masa wannan zargi. To amma shi ma a nasa ɓangaren Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce yana nan akan bakansa na cewar Dogo yana da abin amsawa akan wannan batu. Ya ma ce ai har kabarin waɗanda aka kashe ɗin ya je tare da 'yan jarida, inda aka yi musu addu'ar Allah ya kyauta makwanci. Sunusi Bature Dawakin Tofa ya kuma ce zancen Dogo ya zo yana cewa bai ma aikata wannan laifi ba, magana ce da ya kamata ya jira alkali, alkali ne kawai zai yanke ta, amma ba hirar rediyo ba. To wannan kenan.
To yanda ake wannan batu can gefe kuma ana ta musayar yawu samfurin uwa kuturwa kaka maiya tsakanin lauyoyin jam'iyyar APC da kuma na jam'iyyar NNPP dangane da shirin fara sauraron korafin kararrakin zaɓe a Kano. Da fari dai wasu sun yaɗa jita-jitar an makori ƙarar. Daga bisani lauyoyi suka tabbatar da cewar shari'ar dai tana nan za a fara ta. Illa dai akwai buƙatar da APC ta nema wacce alƙalan kotun suka yi watsi da ita. To yau ma an wayi gari da labarin cewar kotun ta bayar da umarnin a manne sammaci a jikin gidan zababben gwamnan jihar Kano. Kasancewar an gaza samun sa domin sada shi da sammacin. Kamar yadda lauyan jam'iyyar APC Barista Abdul Fage ya bayyana.
Kotu ta ba da umarnin a sadar da wanda aka yi ƙara na biyu da kuma jam'iyya da wannan kwafi. Na farko, ta ba da umarnin a sadar a gidan shi wanda aka yi ƙara wannan takardu gaba ɗayansu. Sannan kuma a ƙara kafe shi a tribunal ɗin a cikin wato kotu, allo na kotu, duk a rarrataye su shi ma a matsayin an sada su da shi. To kaga kotu ta ba da hanya biyu duk da za a sadar da su da wannan takardu na ƙara da aka shigar.
To amma a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar NNPP da zababben gwamna Barista Bashir Tudun Wuzurci ya ce wannan magana fa shibcin giza ce, kawai dai shure-shure ne da baya hana mutuwa.
Ba mu da masaniya da wata zaman kotu, ba gayyace mu ba, ba a gaya mana ba. Kamar yadda wancan karan ma suka yi yunkuri a gaban kotu, muka je kuma kotu ta nuna musu ba su daidai ba, har ta sa shi lauyan da ya je ma ya nemi haƙuri a gabanta. Wannan ma irin wannan ne, in ma da an yi, ina tabbatar maka a misleading ne kawai suke yi na kotu, domin idan dai magana ke yi na maganar service in petition, tuntuni bayan zaman kotun wancan jam'iyya ta riga ta karɓi sabis.
Barista Bashir Tudun Wuzurci kenan, lauyan Abba Gida Gida da jam'iyyar NNPP. Can kuwa daga jihar Jigawa yanzu haka balli na neman fashewa dangane da wani cushe da yunkurin mayar da zababben gwamnan jihar Jani Talau. Ƙaramin Jahun guda ne daga masu irin wannan ra'ayi ya bayyana cewar kamata ya yi gwamna mai barin gado Badaru Abubakar sansa alkafa ya tattara ko matsansa ya ƙara gaba ya bar zababben gwamna da zarar an rantsar da shi, domin ba za su bari a yi wa gwamnatin ɗan Modi ture kaza kwashe kwai ba.
Na zo ne na ankarar da al'umma abin da yake faruwa a jihar mu ta Jigawa. Mai girma gwamna ya zo ya baza hannuwansa, ya yi baran baran kan, yana so ya amfani da damar sa ya yi mana abubuwan da ba su kamata ba a wannan sabuwar gwamnatin. Kuma mu talakawan jihar Jigawa ba za mu yarda da wannan tsarin ba, domin abin da muka take shine mun zaɓe shi, ya gama tenuwarsa, to ya tattara kayansa ya yi gaba. Komai za a yi sai ya tattara mutane ya je ya shiga ofis ya rufe ƙofa da su, yana ziga su kaza za su yi, kaza za su yi. To mai girma gwamna, muna so mu gaya ma tenuwar ka ta ƙare.
Nan gaba kaɗan za mu ji daga bakin gwamnan don jin wai me ya yi zafi haka daga baya gayyasa ke neman watsewa. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai batun ƙoƙarin kwasar al'ummar ƙasar nan da ke zaune a birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Ɗalibai dai na ta kukan cewar tsarin da aka zo da shi na fara kwasar tasu yana da tasgaro, don haka suke roƙon mahukunta a ƙasar nan da su dubi girman Allah su daidaita yadda abubuwan za su kasance. Ga guda daga cikin ɗaliban.
Sunana Abdulkadir Lawan Gambo. Muna ƙara tunatar da shugabanninmu na nan. Gwamnatinmu ta yi iya ƙoƙarinta daga ta fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Abin takaici shine a nan an zo ana magana za a kawo mana motoci guda 50 wanda za su ɗibi all 'yan Najeriya zuwa ƙasar Egypt. Amma har yanzu yau wajen kwana 4 zuwa 3 ba mu ga mota wadda ta haura 20 ba. A kaso 100 ba a ɗibi kaso 20 na 'yan Najeriya ba. Su ma kuma duk da haka ba wai kowa aka ɗiba ba, a'a, wanda suke da uwa a gindin murhu aka ɗiba ake sa a mota. Idan kaga ka shiga cikin mota shine to ƙarfinka ne shigar da kai. Mun rasa gane cewa matsalan daga ina yake.
Yanzu haka dai rahotanni sun bayyana cewar an ma fara kwaso ɗaliban a motoci zuwa birnin Alkahira na ƙasar Egypt. Daga can ne kuma ake sa ran za a ɗauko su a jirgi zuwa gida Najeriya. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya kiyaye. Ita kuwa wata ungulu ta shafe tsawon shekara guda tana gallafiri a sararin samaniya, har sai da ta shafe kilomita 32,000 bayan da ta kammala karaɗe ƙasashe guda tara na duniya. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Ungulun da yi mai suna Mida, wadda aka makalawa wata 'yar ƙaramar na'ura mai tura bayanai, ta tashi ne da ƙasar Turkiyya, sannan kuma ta dawo daidai inda aka tashe ta bayan da ta yi shekara ɗaya tana yawo a sararin samaniya. Masana sun bayyana cewar wannan ungulu ta yi nisan kiwo har na aƙalla mita 33,000, ta kuma zagaye ƙasashe sama da guda tara.
A faɗin duniya. Masanan dai sun ƙara da cewa ta ɗauko hotuna masu ban mamaki wanda ake sa rai nan gaba kaɗan za a baje kolin hotunan abin da wannan ungulu ta samo na wannan shawagi da ta yi a sararin samaniya. Wannan ungulu kusan ita ce tsuntsu na biyu da aka makala irin wannan na'ura ta yi wannan dogon zango bayan wata mikiya da aka makala irin wannan na'ura a ƙasar Amurka da kuma wani nau'in tsuntsu shi ma dai da aka taɓa makala masa wannan na'ura. A yanzu haka dai an dukufa domin ganin lafiyarta ta dawo daidai da kuma irin gwangwaje ta da za a yi da kyaututtuka sakamakon nuna bajinta da wannan ungulu ta yi.
Lallai fa. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Adamu Abdullahi, ɗan shekara 67 a duniya, wanda za a yi masa wani aiki a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam, wanda kuma an ce aikin dole ne kuma sai an kashe naira 84,000 domin yin aikin. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi da ya nemi a sake sunansa. Ya samu gurbin karatu a School of Management da ke nan jihar Kano, amma kuma kuɗin registration naira 33,900 sun tsaya mar. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta matashin nan da muke ta baku labarinsa, wanda halittarsa ta zo a mata maza, ake ta ƙoƙarin yadda za a yi a da shi jinsi guda ɗaya. Yanzu haka an rubuta masa wani gwaji da za a yi na naira 197,000. Mahaifinsa ya ce ba shi da hali domin ya daɗe yana ta fama wajen ƙoƙarin cewa an getta wannan yaro ya koma daidai. Don haka yake roƙon bayan Allah taimaka masa da wannan kuɗi naira 197,000. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. To yanzu kuwa bari mu je ga Zinnira Garba Baban Ladi, wacce ta shigo domin kawo mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan rana mun same ta ne daga wata dattijuwa da ta nemi mu saka sunanta, wadda ta fara da cewa: "Gata mugun abu, ina da yaro guda ɗaya wanda kuma shi kaɗai na haifa a duniya. Ina ƙaunarsa, ba na son abin da zai ɓata masa rai, kuma aka yi rashin sa'a baya jin magana. Ya addabi mutanen unguwa baki ɗaya, a sanadinsa na zama saniyar ware a cikin mutane, har ma da ‘yan uwana na jini, kuma ni kaina ba na jin daɗin abin da yake, amma ba zan iya masa faɗa ba saboda kan ransa ya ɓaci. Wannan gata da nake nuna masa ne ya ƙara taɓarɓara rayuwarsa, inda a ƙarshe ya shiga harkar daba, kuma a sanadiyar hakan ne ya kashe wani abokin faɗansa. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, yanzu dai yana gidan yari an yanke masa hukuncin kisa. Ni kuma ina kwance ina fama da rashin lafiya, mutu kwakwai rai kwakwai. Babu mai taimako na sai Allah, tunda na ɓata da kowa. Abin da zan ci ma yana ƙoƙarin gagara ta, balle na magani. Da fatan iyaye za su rage nuna wa 'ya'yansu gatan da ya zarce misali."
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan da shirin ya zo ƙarshe, a madadin Yusuf Bala Abdallah da ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.